Mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su. Zo ce, ya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai? Ce, wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce, kana da alwala? Sai je ka alwala. Ka aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace, to ka dinga zuwa sallar jam'i, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Ce a dinga sallar jam'i da kai, ka dinga zuwa sallah. Kun ga yadda Annabi yake maganin matsaloli cikin hikima. Wani kuma shi kuma giya yake sha, sunansa Abdullahi Himar, ƙaƙƙarfan mutum ne lafiyayye. Idan kowa ana tafiya, an ka gaji da ɗaukan kaya, sai ya ce, lafta mun a baya, na kai maka gida. Sannan abin da ke kashi majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai zo ya ban dariya. Shi sai bai da hadisi ko ɗaya da aka rawaito da gare shi, sai dai ya zo in an yi karatu an gaji, ya zo ya ta ba da dariya, ya ta barkwanci ana dariya. To shi sa Annabi yake son zuwansa majalisa. Wata rana sai je kasuwa, ya tarar da wani yana sai da kayan marmari kwando guda. Sai ya ce, nawa wannan? Ya gaya masa kuɗin, sai ya ce, na siya, biyo ne da shi a baya. Aka biyo shi da shi a baya, sai ya zo ya sallama, ya ce, ya Rasulallah, na siyo maka kayan marmari na kama. Annabi ya ce, to na gode, na gode, Allah saka da alheri. Sai ce, to kuma sai ka biya. Ce ba ca kai ka kawo bai? Ce i, siya ne, ba ni da kuɗi, kuma kai sai ka biya, ni sai in samu ladan siyan da ne. To wannan mutumin kullum ba zai zo makaranta ba sai ya je ya sha giya. Ta ka ci a zamanin Annabi aka sami giya? I. Kuma da mai shan giya? I. Da mai shan giya da giyar, kuma musulmi, kuma baya fashin makaranta. Yana na a cikin Sahihul Bukhari. Kullum sai ya zo makaranta, kuma kullum sai ya shawo giya. Idan Annabi ya sa aka sunsuna bakin sa ya ji warin giya, sai ya ce, ku karyo min tsabga. In aka tsako masa, sai bubbuga masa a baya, bubbuga masa a baya, shikenan sai a ce to shikenan, ya ci gaba da karatu. Wata rana sai wani sahabi, kun san wani shin yaga kana sabo, maimakon ya tausaya maka kuma sai ya dinga jin haushinka. Kuma jin haushin mai sabo ba zai sa ya daina sabon ba. Kuma kai kake baka jin haushin kanka, kuma wani yana yi sai ka dinga jin haushinsa. Maimakon ka tausaya masa, kai man nasiha, ka ba shawara, ka tashi da daddare kai masa ma addu'a Allah ya raba shi da wannan musifar. Sai wannan sahabi ya ce, alaika la'anatullah, Allah ya tsine maka albarka, mamakin yadda kullun sai an kamo. Annabi ya ce, a ban yadda wani ya tsine ma wani ba, la tu'in alaihi shaitan. Ai ka taimaka shaitan a kansa. Mu da muke so ya gyaru, kaga yana zuwa sallah, yana zuwa makaranta, musifa ce da fitina Allah ya dora masa, sai mu kore shi. Annabi ya ce, la tu'in alaihi shaitan, kada ka taimaka shaitan a kansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Annabi ya ce, ko ka san yana son Allah, yana son Annabi? Kawai sai hawaye dinga zubo wa sahabin nan. Annabi ya bashi shaida, duk da yana shan giyan nan, amma yana son Allah, yana son Annabi. Saboda haka addu'a za ka yi masa, ya faɗa musifa, Allah ya raba shi da ita. Ba farin ciki za ka yi ba, murna za ka yi ba, ba kyamarsa za ka yi, kai ka tsarkake kanka, kai kuma ka dinga jin daɗi akan musifa ta faɗa wani ba. Ashe da mun yi aiki da wannan wasiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu samu halin da muke ciki ba. Da mun yi aiki da wannan hadisi na manzon Allah, jinananku da dukiyoyinku da rayukanku haramun ne, da ba za mu dinga samun musulmi yana kashe kansa ko yana kashe ɗan uwansa ba, ko a same mu muna fashi da makami, ko muna sata, ko muna kidnapping. Akwai wani abin tausayi da ya taɓa faruwa shekaru kusan 5 ko 6. Har yau na ga bawan Allah nan na kasa manta abin nan, sai na tausaya masa. Ɗansa ya tafi makaranta, yaro ɗan firamare ko ɗan nursery school, haka haɗa baki da almajirin gidansa. Yaron ya dawo karatu kafin a wajen azahar, haka ɗauke yaron. Kuma wanda suka ɗauke shi duk yara ne, har da almajirai a ciki. Suka kai shi kango, suka yi masa allura. Wai su almajiran wasu za su yi allura, suka yi allura wai ta bacci, suka kashe yaron. Akan sun ce a kawo musu miliyan 3, suka kashe shi. Aka zo ana neman su, ga kuɗin wa za a ba su, sun riga sun kashe yaran. Ƙarshe aka zo aka tarar da su.
Wani ma da na ji a Katsina mai ban takaici, shi ɗan gidan ne ma ya ce a zo a saci ɗaya daga cikinsu, babansa zai ba da kuɗi. Wani ma da na ji a Kano mai ban takaici, shi ma yassa yake aure, uban ya ga shi bai da sana'a sosai. Yasa duk wanda bai da sana'a kaka ba shi yakka, ga muku gaskiya. Dama mu yanzu mun kafa wani abin nan cewa duk wanda zai aure sai an yi binciken abu biyar a kansa: a binciki sana'arsa, da asalinsa, da addininsa, da halayensa, da lafiyarsa. Kafin a fara soyayya ma sai an je asibiti, likita ya tabbatar soyayya za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba. Dan kwanan nan an yi ta soyayya, an yi ta soyayya, sai da aka zo kuma binciken lafiya sai aka ga auren ba zai yi ba, kuma ga sun kamu da juna. To da haka duk wanda ya zo ce yana son yarka, ya fara zuwa asibiti ya kawo maka, ko ka haɗa su tafi tare. Idan wani mun tarar yanzu wasu suna rubutawa, yadda ake rubuta yellow card haka ake rubuta mutum certificate ɗin lafiya, ko ba a yi gwajin komai ba, sai ya ba da kuɗi. Kuma mun ga wanda ya je, da ya je asibitin sai ya sa sunansa ya cike, amma kuma abokinsa aka gwada. Da result ɗin ya fito, sai ya fito sunan nasa amma gwajin ba nasa ba ne, saboda ya san yana da ciwon. Shi abokin ne daga baya ya ji tsoron Allah ya same ni ya ce, to malam, ga abin da ya faru, kuma kwana 3 ya rage a ɗaura auren nan. Wallahi yana da ciwo, kuma ciwon zai iya cutar da matar, amma ni ya ce dan Allah in je a gwada jini na. Aka gwada jini na, aka ba da result ɗin. Na ce to maza mu tashi, maza mu tafi. Yace ina za a? Nace gurinsa za mu fara zuwa, ai ba mu je gurinsa ba abin ba zai ba. Dan ce to kai wannan abokin naka shi ya rufa maka asiri aka gwada, kai ka ji tsoron Allah. Allah ya jarabce ka da ciwo sai ka sa wani. Sannan muka je aka je aka sanar da iyayen, har an gama shirye-shiryen biki ana jira rana ta ya ɗaura aure. Muka ce to gashi abin da ya faru, abokin da aka haɗa kai da shi ya zo ya faɗi gaskiya. To kaga wajen binciken ma sai an je an yi na gaskiya, sai an tabbatar a asibitin gwamnati, sannan kuma likitan da ya sai ya yi sayin a ƙasa. Idan aka samu kuskure ba yi aka yi ba, shi za a kama da laifin biyan diya. Domin akwai likitoci a ɓangaren likitanci ma akwai littafi da aka rubuta, al'aqta'u tibbiya, kurakuran likita. Suna ta kashe mutane amma ba sa ba da diya, domin wani abun kuskure suke yi su yi shi ko su ganganci ma. Kamar yanzu nan nake ji a gidajen rediyo an ba wani almakashi a ciki. Da Allah za a yi mutum aiki a ciki an manta almakashi a cikin ciki, sai bayan an ɗinke aka dinga ganin abu yana abin da aka ce an manta a masa almakashi a ciki. Me ya kai almakashi cikin mutum har an manta shi? To akwai kurakurai a asibiti wanda sai gwamnati ta sa ido. Duk mutumin da ya mutu ka a yadda abin ne shi sai an bincika an ga me ya kashe shi. Idan kurakuransu ne su ma a ɗora musu 57,370,000 da danginsa shi likitan su biya. Gaba zai tabbatar cewa ya yi taka tsantsan wajen abin ɗin mutum. Kuma ma kun ga mu ai da mutum ya mutu ba a wani bincike saboda imanin mu, kawai sai a ce a je a binne shi. To wani kuwa wani ne ya kashe shi, amma mu saboda imaninmu da an ga ce Allahu akbar, lokaci yayi, sa'i yayi, wani ba sa'insa ne, wani ne ya kawo sa'in nasa. To ƴan uwa, wannan nasiha ko wannan saƙo juzi'i ne ɗaya daga cikin saƙonni kusan 30 da manzon Allah ya isar a cikin huɗubarsa ta bankwana. Nan kawai abu uku muka taɓa: da jini, da dukiya, da mutunci. Kuma kun san gwamnati ma abin da ake kafa gwamnati ai dan a tsare wa mutane jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. Wani mutum ya tambayi Sheikh Ibn Baz, ya ce, ya Sheikh, wajibi ne na bi dokar traffic don ba ta Allah da manzansa bacci? Yace ƙwarai, dole ka bi dokar traffic, kuma in ka tsallaka traffic ba gwamnati ka saba ba, Allah da manzansa ka saba. Yace Sheikh, kamar yaya? Yace dalilin da yasa aka kafa dokar zaka duba. Me yasa aka sa traffic? Don a tsare dukiya, a tsare rayuka. Yace to manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dima'akum wa amwalakum. Idan ku aka yi karo ko a fasa janja, kaji an zai siyo ta an ce 50,000, an yi me? An taɓa dukiya. Ko a buga wani ya kare, an yi me? An taɓa rayuwa. So da haka ya ce wannan dokokin dole ku bi su.
Duk da ba Allah ne ya sa muku su ba, amma ko makasudin kafa su don a tsare muku dukiyarku ne da rayukanku. Kuma idan ana ganganci wajen tuƙi, ai dukiya da rayuka ne ake. Mota sai ga ta miliyan 10, kaga ta zama kamar kwali, kuma da rayuka a ciki. Yanzu ƙasashen ma da ba su da irin rada ɗin nan da take bin masu gudu, sai su baka wani, kamar Sudan, sai a baka wata takarda daga airport. In ka je misali kamar daga Kano za ka Kaduna, an san kilomita 210 ne daga cikin Kano zuwa Kaduna. To daga tasha in ka gama lodi, sai a baka takarda cewa ka taso ƙarfe 2. To in ka je can za ka shiga garin, akwai gurin 'yan sanda, wannan takardar za ka nuna musu. Idan suka ga awa 1.5 daga baka takardar nan zuwa, sai a ce kai fakin, kai fakin, saboda ka zo da wuri. An auna an ga in kana tafiya 120, kamata ya ka zo a awa 2 da kwata, in baka tsaya ba kenan. To duk abin da yake ƙasa da awa 2 da kwata ka yi laifi, sai a ce kai fakin, ka so ka halakar da jama'a, ka yi gudu da yawa. Shi sa da na je wannan shekarar da na je umara, 'yan Saudiya suna ta kuka doka ta yi yawa akan tuƙi. Na ce mu ma ya kamata a kama na Najeriya. Ina zama a taxi sai ya ce min alhizam, hizamul aman. Sai ce maza ka sa bel. Na ce kamar ya? Ya ce in baka sa ba riyal 150 zan biya, ni kuma in ban sa nawa ba 500. Muna zuwa danja sai na ga ƙi ya tsaya. Sai ce ka san nan nawa? Na ce a. Ce riyal 3,000. Na ce a lalle ka tsaya. Mun kaji hauya Madina, ce hayya sur'a sur'a, hayya hayya. La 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 la, ba fi sur'a sur'a. Yace kaga kyamara can, unzur ila kyamara huna. Yace waccan kyamara ina tafiya za ta ɗauki abin nan ɗina, speed ɗina da kuma lambata. Kuma abin mamaki, ba wanda zai zo gurinka. Duk lambar mota, lambar motarka to tana tare da passport ɗinka, tana tare da iƙamarka, tana tare da account ɗinka na banki, duk a haɗe suke guri guda. So ba a canza namba. Ko ka sai da mota dai ka ciro tsohuwar namban ka kasa. Wala muna tafiyan nan da shi, da yawa gudu a wani guri sau biyu kawai sai ya ji alert, sai ya sake jin alert. An masa alert sau biyu. Mu mun ɗauke shi za mu ba shi riyal 500, an masa alert sau biyu 150 50, kaga an cinye 300. Sai ce to yanzu ya za ka yi? Sai ce ai dole in biya. Ice da kaina zan je ofis in bi layi in biya, saboda wannan kyamarar tana ɗauka, za ta yi sending ɗin abin da ta ɗauka. Shi kuma ana zuwa za a ga information ɗinka, shikenan kawai sai a yi maka tara nan take, sai a tura maka alert, kawai sai ka ji a lambar ka cewa 150, sai ka je ka biya ka karɓi receipt. Su da suna son su yi ganganci, suna son su kashe mutane, suna son su yi guje-guje, amma suna tsoro. Kun ga ashe waɗannan dokokin amfaninsu mu za su yi mana amfani a musulunci. Kuma a musulunci ya yi daidai da tsare rayuka, da tsare mutunci, da tsare dukiya, da tsare hankali, da kuma tsare addini. To saboda haka a taƙaice wannan shine ɓangare na ɗaya na wannan saƙo. Ashe kenan wato da muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata, da ƙarancin ma dokokin da ake sa mana sai an rage su. Duk dokokin nan da ake so a sa da duk kuɗin nan da gwamnati ke kashewa domin tsaro, da mu musulmi muna yin koyi da manzo Allah, da duk ba za a same mu da hannunmu a cikin waɗannan laifuffukan ba. Kawai addininmu ya hana mu. Kuma dama sun ce abin da ke hana mutum ya yi laifi abu biyu ne: tsoron Allah da doka. Wani tsoron Allah ne zai hana shi, ya san in yayi bai kyauta ba, kuma in yayi bai daidai ba, sai ya bari saboda ganin girman Allah. Wani kuma doka ce za ta hana shi, ya san in an yi akwai dokar da za ta hukunta shi. Don aka samu doka aka jajirce, shi za ku ga a musulunci, ita dokar musulunci bambancinta da ta bature, ita babu immunity, ba ɗan wane jikan wane, ba sarki, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, duk wanda aka kama shi da laifi a ranar za a yi hukunci. Dalilin yasa, sirrin da yasa kuka ga kenan mutane ba sa son dokokin musulunci, ba wai dan sun san ba gaskiya ba ne, saboda ba a saurara kowa a ciki. Wata rana wata mata kyakkyawan gaske ana kiranta Fatimatul Makhzumiyya. Ita yadda take sai ta zo ta ari sarƙa, Idan ta sa ta je biki kuma sai ta ce wallahi bata ara ba, shikenan ta cinye ma. To sai ran aka kama ta da sata, sai aka kawo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin barauniya. Mun san musulunci kuma in ya kama ka sata iri uku ce. Babbar sata mai makami fashi ce, ƙaramar sata wanda bai kai nisabi ba, bai kai 12,000 ba, wannan sai dai a wa mutum faɗa a ɗan masa ta'aziri. Idan ya kai nisabin yanke hannu kuma hannu za a yanke wa mutum. Da haka shi yasa zamanin Annabi ba barayi. Duk wannan yanke hannun sau ɗaya aka taɓa yi. Da kowa ya ga hannun wata mata babu, kowa ya daina sata ya kama sana'a. To sai wannan mata ta yi sata, danginta suka taru suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wannan aka yanke mata hannu wa zai aure ta? Sannan mu kuma danginta za a yi ta zagin mu a ce an samu ɓarauniya a cikin mu. To ya za a yi? Labari ya je gaban Annabi har an kai ƙara har an yanke hukunci. Sai aka ce manzo Allah yana da wani mutum da yake ganin kimarsa amma yaro ne. Aka ce Usamatu bin Zaid, Zaid bin Harisa. Shi Zaid bin Harisa a gidan manzon Allah ya girma. Sai kuma Annabi ya aura masa Umma Ayman Albarakatul Habashiyya, ita ma a gidan manzon Allah ta take. Sai ya zama manzon Allah yana son Zaidu, yana son Umma Ayman Albarakatul Habashiyya, sai suka haifa ɗa, sai son ya ƙaru akan ɗan. Kuma dama Annabi ba shi da 'ya'ya maza, duk sun rasu suna ƙanana, sai Annabi ya riƙe shi kamar ɗansa da shi da Sayyidina Ali. Su ne matasa a gidan Annabi, da su yake shawara. To sai aka ce abu ta kansa. Kasa haka ake yin, sai a ce a je wajen matarsa, ko a je wajen babarsa, ko a je wajen mai gidansa, ko abu ta kan ɗansa, ko ta kan malaminsa. In ana so a yi rashin gaskiya sai a nemi wanda kake ganin kimarsa sai a biyo ta kansa. Ka rasa yadda za ka yi. An ce Sayyidina Umar yana da wata kyakkyawan mata da yake tsananin santa. Ana naɗa shugaban ƙasa sai ya ce na sake ki. Ta ce laifin mene? Ya ce kafin ki ne. Ya ce yadda Allah ya jarabce ni da sannan naki, wani zai iya zuwa ya laifi ya zo ya kamun kafa da ke ko ba yadda zan yi. Saboda haka baki cuce ni ba, ban cuce ki ba, ga haƙƙinki na aure, ki kama gabanki in kama gabana. Kar ki halaka ni ko in halaka ki. To sai aka biyo ta kan Usama. Usama ya zo aka ce masa kaga matsayinka a wajen Annabi, in ka nemi alfarma zai maka, wannan yarinya kaza kaza, ka ganta nan kyakkyawa waye waye. Yace gaskiya ne. Sai Usama ya zai ce ya Rasulullah, na zo akan wata magana. Annabi ya ce wacce ce? Yace matan nan da ta yi sata kyakkyawan nan, to danginta sun ga matsayina a gurinka, shine suka zo suka ce ko zan nema musu alfarma a ƙyale ta. Ko sai Annabi ya daina dariya, sai ya ɓata rai. Usama ya ce da na garansa ya ɓaci sai na ce na tuba ya Rasulullah. Sai ce a kawo mumbari, a kira jama'a, kowa wanda yake kasuwa ke gona duk su dawo, ina da sako. Duk aka taru. Sai Annabi ya hau kan mumbari ya ce abin da ya sa Allah ya halakar da wanda suka gabace ku, idan mai ƙaramin ƙarfi ya yi laifi sai a yi masa hukunci, idan babba ko ɗan babba ko wani mai matsayi ya yi laifi sai a ƙyale shi. Ya ce ni ba zan wannan a musulunci ba wannan. Ya ce na rantse muku da girman Allah wanda raina yake hannunsa, idan da za a kama ‘yata Fatima ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Saboda haka duk wanda ya san ba haƙƙinsa ba ne ya je ya mayar. Aka je aka yanke wannan mata hannu. Ya za mu dinga hukunta talakawa muna barin masu ƙarfi, muna barin masu iko? To duk ƙasa ko da ake yin haka, ake wa na ƙasa hukunci ba a wa na sama. To abu kowa ya ƙoƙari ya koma saman ai. Ko ka koma sama, ko ka nemi wani kai alaka da shi a sama, shikenan sama ta sha ƙasa ta tana cikin ruwa. To wannan shine adalci, shi yake zaunar da al'umma lafiya. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kiyaye jinananmu, ya ba mu ikon kiyaye dukiyoyinmu, ya ba mu ikon kiyaye mutuncinmu. Allah ka inganta mana tsaro a wannan ƙasar tamu, ka inganta mana tattalin arziki. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah kashe-kashe ya yawa, Allah ka raba mu da wannan matsalar kashe-kashe, da matsalar sace-sace, da matsalar kidnapping, da lalacewar tsaro, da taɓarɓarar tattalin arziki. Allah ka gyara mana wannan ƙasa, Allah ka shiga lamarinmu. Allah an yi dabarar, an yi hikimar, an yi wayan, an yi azancin, an yi mitin ɗin, an kasa shawo kan matsalar na Allah sai ka shiga lamarin nan. Mu shigar da Allah mai istighfari, mu tuwo, mu roki Allah ya shiga lamarinmu, mu kama addu'a, mu kama istighfari, mu kama hanyoyi masu kyau, insha Allah Allah zai shiga lamarinmu.
Muna roƙon Allah afuwarsa da gafararsa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe, muna fata Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda aka ji, mun zo da Sheikh bin Usman jiya, an yi walima na auren wani ɗan uwa Alhaji Aminu Ahmad da matarsa Rukayya Justice Hussein Muktar. Aka yi walima jiya, yau kuma sai Allah ya kaddara aka zo aka gabatar da wannan karatu, wanda shi dan uwa Alai Shehu Abubakar dama ya ce duk sanda na zo, inda ya ga ido na Abuja, to lalle sai an ka ziyara wannan masallaci. To Allah saka masa da alheri. Shi ango da amarya, Allah ya saka musu da alheri. Shi kuma wannan mujahidin ma mun yi waya da shi yana Jos. Yace min yana Jos. Nace to yanzu ya za a kana Jos? Yace ai yanzu nan zai tallo mota zuwa Kaduna. Ɗazu muka waya da shi, bai fi awa 2 bai ce min yana Kaduna. Kamar abin nan aljani kawai na ganci bil a ƙofar gidana. Nace ta sama ka biyo ko ta ruwa ko ta ƙasa? To Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya ba da gudunmawa wajen wannan aiki da ake yi, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya saka kowa a cikin mizanin hasana. Allah kuma ya ba mu iko da abin da aiki da abin da muka ji, da kuma kiyaye mu fadawa cikin kuskure. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Za a kira sallah, idan da dama za mu yi tambaya ɗaya ko biyu, insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر،
Wannan a zuba wani mana, wannan yayi sanyi.
Na Yakubu.
Na ya ƙare? To shi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا أشهد
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
حي على
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
آت محمد الوسيلة والفضيلة
Assalamu alaikum. Akwai mai tambaya yake cewa mutumin da ya kashe matansa ko kuma ita ta kashe shi, mai hukunci?
To, kaga asali dai bai kamata a ce mace ta kashe miji ko miji ya kashe mata ba, musamman idan an yi auren soyayya da ƙauna. Amma duk abubuwan nan ne na social media da wasu fina-finai. Wata baturiya ta zo Kano, ta ce daga Australia take, abin da ya kawo ta, ta zo bincike ne akan fina-finan drama da ake yi. Wai abin da take gani a diraman nan haka muke, ko sai an yi a diraman muke koya? Kun gane? Wai diraman tana nuna abin da muke ne, koko diraman daban mu muke koya daga diraman? Wa yake koya daga wani? Haka rayuwar mu take a cikin yanda 'yan diraman nan suke haka muke rayuwa, koko sai sun yi diraman mu kuma sai mu kwasa daga diraman mu aikata? Ka ji bature abin da ya kata. Ni ban ma yi wannan tunanin ba wallahi, amma bature daga nesa yayi har ya zo. To abin mamaki shine a cikin wasu fina-finai da ake yi zaka ga an a faɗo an yi wani abu a fim, sai kuma ka zo ka ga an yi shi aikace. Misali, an nuna a wani fim wai kishiya da kishiya suna faɗa, kowace ta jefa ɗanta a rijiya, sai kuma ga abin ya faru a wata jiha. Kuma a fim an nuna wata ta caka wata mijinta wuƙa saboda ya mata kishiya ko zai mata kishiya ko yana soyayya da wata, sai gashi kuma aikace ma wata ita ma ta cakawa mijin nata wuƙa saboda tana zargin yana soyayya da wata. To kaga dole sai mun yi nazari akan yadda muke gudanar da rayuwarmu. Don gaskiya ba kowace mace ce take kashe kowane namiji ba. Matar da take kashe namiji dama daban take, mijin da ake kashewa shi ma daban yake. Irin tarbiyyar da aka samu da irin mu'amalar da aka yi da yadda aka gina yaro da irin tarbiyyar da aka bashi, irin wannan ne yake faruwa. Saboda haka idan namiji ya kashe matarsa ko mace ta kashe mijinta, ai shi ma kisa ne. Kuma za a iya samun sa ya zama ko na ganganci ko na mai kama da ganganci ko kuma na kuskure. In an same shi na ganganci ne kuma aka yi bincike aka tabbatar da laifi, kaga ai hukunci za a yi. Hukuncin nan kuma a shari'ar musulunci, in na musulunci za a yi, to guda uku ne. Ba wai dole duk wanda ya kashe sai an kashe shi ba. Za a iya yafe masa, za a iya karɓar diya, za kuma iya kashe shi. Allah ya bada uku ne saboda yana son ya buɗe mana ƙofa kan mu ga cewa lalle wanda ya kashe sai an kashe shi. Yace faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Shi Allah da yace ka ai kisan, yace to in kisan ya faru, faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. An samu a kashe shi, an samu a yafe mar, an samu a karɓi diya. Yanzu kama wannan da ita yawo na wannan wanda aka yi Abuja ɗin nan na Maryam Sanda, kaga kes ɗin ma kamata ya ma ba yanzu za a yi shi ba, kamata ya ta ci gaba da zama a kurkuku har sai wannan yar tasu ta girma. Domin in yafewa za a yi, duk duniya ba wanda ya sai yafe mata sai wannan yarinyar. Da babanta da babansa su uku kaɗai suke da gadon jini. Duk wani yan uwansa da ake hira da su duk magana banza ce, ba su da gado tunda uba yana nan da rai. Da uba da uwa da wannan yar su kaɗai ne a duniya suke da iko su ce a kashe Maryam in a musulunci ne. So dan an tashi kuma raba diyan ma, ai shida za a raba abin. Yatta tana da rabi, uwa tana da 1/6, uba yana da raguwa shine biyu. Inda mutuwa ya bar gado, ya bar yarsa da uwarsa da ubansa, to za a raba dukiyar shida. Ya mai.
Zartar da kisan nan ba sai mutum uku sun sa hannu, da ‘yarsu da babarsa da babansa, suna sa hannu a rataye ta. Amma a musulunci in ba sa hannu ba, sai uwa ta ce to ni, sai ‘yar ta ce to ni yanzu ya za mun asara biyu, uwata ta kashe ubana, kuma ni in sa hannu a kashe uwata, to me ya rage mun kuma a duniya? Da haka na yafe mata. Shikenan sai a ce to ke uwa da uba ɗinku ba ku yafe ba, to yanzu diya za a yi dole, saboda haka ku yanzu za a ba ku taku diyar, ita kuma ya ta yafa nata, saboda haka ba za a kashe ta ba. Kun je da ta wani ya ce to an ana irin wannan sai a ta kashe mutane. Da tun farko na musulunci ake ba, ba za ma a kisan ba, saboda tarbiyyar ma ba irin ta musulunci ake ba. Ga gudu mata yadda za a yi aure, a zo a yi ta fatsara, a yi ta baɗala, a yi ta kaɗe kaɗe, a yi ta raye-raye, uwa ta yi rawa, kaka ta yi rawa, miji ya rawa, kowa ya rawa, yara su yi rawa, a yi a bige-bige, a fitar da mama da baya, a yi rawe-rawe, kuma ana neman albarka. Sannan wani abin kafin a yi auren an ma gama cashewa a waje. Abin da ke kawo tsananin zargi, duk matar da kafin a yi aure wani ya taɓa ki kika yadda, to babu amana tsakaninku. Saboda ya san yadda ba matarsa ba ce ke kai miki hannu ya taɓa ki baki ture hannunsa ba, ya san ko da kin yi aure wani ya taɓa hannunki ba za ki ture ba. Su da aka shi yasa zargi ne yanzu yake damun waɗannan matasan namu, zargi. Wayarsa wayarta. Ina da fayil, wallahi ina gaya muku kyasa-kyasan da muka yi akan waya, wani abin sai ka ɗauka ma ba zai yi ba. Akwai wanda fa sai mun dangane da SS, an ɗauki layin, an je MTN, an binciko da teses, da hotuna, da bidiyo, da wane ne. Malam aka zaro wani abin a cikin waya wanda aka tuttura nan, ita tana ga duk ta goggoge, ko shi yana ga ya goggoge, can kuma a cikin akawun ɗin mutum na abin nan bai gogu ba. Idan aka je da shaida ta kotu ko ta waye, za su ba da dama a buɗe akawun ɗinka na gidan waya, a ɗebo bidiyo da audio wanda ka tura da wanda aka tura maka, kuma za a ga duk abin da ka tura, kamar lahira ne, an yi rikodin ɗin komai. Su da aka sai ka zo ka tarar da mace ana tuhumarta, sai ka ga to waɗannan abubuwan rashin yarda ɗin, kowa ya ƙi yarda. Mun ce ku ƙara aure, an ƙi, an ce ba ne a ƙara aure, a ƙara aure, a ƙara. Me yasa ake cewa ƙara aure? Dan ka ai zina ne ai. In ba za ka yi zina ba, kan ma ka yi auren. Yin aure fa ba wajibi ba ne, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi auren ka, kawai ka tare a masallaci kai ta karatun Qur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da larabci akwai, sunansa Al-Ulama Ul-Uzzab Allazina Atharul Ilma ala Zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai Riyadu Salihin na ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyya na Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya har ya mutu bai aure ba. Imamun Dabari har ya mutu bai aure ba. So da haka abin da ake so, ba wai musulunci ya tilasta ma sai kai auren ba ne. Akwai ma wanda ya ce haramun ne ya aure, haramun ne ma kai auren, saboda in kai ba za ka iya riƙewa ba, in kai ba za ka iya kulawa ba, ba ka da lafiyar da za ka iya biyan haƙƙin aure, ko ba ka da kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin ci da sha, sai a ce haramun ne kai aure. Akwai wanda za a ci kuma wajibi sai ya aure, amma taimaka masa ya auren, saboda an bar shi ya wa 'yar gidan Malam Mudi ciki, ya wa 'yar gidan Malam ya taiwa 'ya'yan mutane ciki, da aka ai maza maza a har haɗa kuɗi a aurar da shi don a kawo da fitina, ai karo karo a sallami wannan bunsurin. To kaga auren kenan. To ina kuma ga mutum in aka zo aka dinga yin abubuwa ba daidai ba, za a yi ta ganin ba daidai ba. To da aka tuhume tuhume, zarge zarge su suke jawowa, da kuma tsananin kishi da rashin sarrafa kishin shi yake jawo wannan fushin ya zo, sai kawai a ɗauki wuƙa a cakawa juna. Saboda haka in an yi bi ka'ida na musulunci, ga yadda musulunci yake, wannan ko mu san yadda za a yi ba, amma dai da wuya kaga an yanke mutum hukuncin kisa a Najeriya an zartar, da wuya. Na gaya muku suna nan wajen 50.
Duk sun kashe mutane, kuma duk na ganganci, kuma duk an yanke musu hukuncin kisa, amma har yanzu ba a zartar ba. To kun gani? Wani kuma za a iya cewa an mai da shi wa ɗaurin rai da rai. Ana na ana na ji an ce bayan shekara 20 30 ka ji an ce an zo an yi afuwawa duk yan ɗaurarrun ma masu kaza an sake su, sai kaga an sake mutum. To saboda haka in ana son abu ka'ida ta musulunci ya ma hana kisan, duk mai imani ba zai kisan kai ba. In kuma kayi ga wahalar da zaka shiga. In ma ba a yi maka hukunci a duniya ba, ka san Allah zai kama ka. Tunda ya faɗa maka cewa zai maka azabar jahannama, zai maka kaza, zai maka kaza, in ya ga dama ya yafe ma, amma dai zaka sha mamaki in ka je da ran wani ranar alkiyama. Haka wannan imanin mu zai hana mu ba za mu kashe kowa ba. In wani ya zo ya kashe mu kuma sai jinin mu ya rataya a wuyansa. Yanzu laifin da aka fara a duniya me? Kisan kai. Annabi ya ce duk wanda aka kashe sai Allah ya ɗauki alhaki ya ɗora ma wanda ya fara sunnanta kisa a duniya. Shine Kabila da Habila. Akan mata, akan hassada ya kashe ɗan uwansa. Kuma ga ya ce masa la in basatta ilayya daka litaqtulani ma ana bi basidin yadiya ilayka liaqtulaka. In ka kawo hannu ka kashe ni ba zan kashe ka ba. Ni akhafu Allah rabbal alamin. Ashe abin da ke hana mutum ya kashe wani tsoron Allah. In baka tsoron Allah sai ka je ka ɗauki tsafi, ka ce za ka yi kuɗi, a je a saci yaro, a je a kashe, a ɗabi wani abu a jikinsa a yi tsafi, ga mutum ya kashe mutum. Ko ka je a yi wa ɗan uwanka ya fi ka mukami ko a siyasa ko a aikin gwamnati ko a kasuwa, ko ya fi ka farin jini ko ya fi ka kaza, ka je ka ce wa matsafi a yi matsafi a haukata shi a kashe shi. Wannan kisan kai ne. Duk mai imani ba zai wannan ba. Imanin mu kaɗai zai hana mu kaso 75 ba za mu yi kisan kai ba, 25 ɗin kuma doka ta hukunta su. Kenan kaga an zauna lafiya. Saboda haka Allah ka tsare wannan abu da yake faruwa na kishe-kishen kai, Allah ka mana ƙarshen sa.
Allah ya saka ma malam da alheri. Allah kuma ya ƙara ma malam lafiya. Da ire-iren su. Alkawari dai kusan duk lokacin da malam zai zo nan kan wannan huduwan za mu riƙa magana insha Allah. Sannan kuma shahid akan maganar da malam ya mana, mun ga yadda ko da traffic light muhimmancinsa ga musulmi, saboda haka mu tsare da dai ire-iren wayannan. Insha Allah nan gaba ma ba da dadewa ba ko za a ɗora. Allah ya saka ma malam da
Alai Shau yana jin ka.
To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan majalisin. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Domin ƙalubalenmu shine ana yawan wa'azi da nasiha da faɗakarwa, amma ga shi nan dai.
Kuma wani abu a malam abin nan, wato mutane sun fi sha'awan wa'azin da za a caccaki wasu. Ni kuma gaskiya yanzu ba na sha'awar irin wannan wa'azin. Ni na fi son wanda za mu caccaki kanmu. Saboda in muka caccaki wani, muka ta caccake sa ya gyara shi ya tsira, kuma yawan caccakar wani yakan sa ka manta da naka. Sannan yawan magana akan laifin wani, shi kake tausaya ka daina tausaya kanka. Saboda haka kuma laifin nan mu ma da namu, da mu ake yi muna ciki. Saboda haka kullum mu zo mu caccaki gwamnati ai kabbara, mu caccaki wancan ai kabbara, wannan yana kawo mana mu manta da namu, kuma annabi da mu yake. Kuma in na mutu yau ba ruwana da abin da ni kaɗai Allah zai tambaya, kai kaɗai zai maka tambaya. Saboda haka na fi sha'awar, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake faɗa, cewa musulunci abu biyu ne, tasfiya da tarbiyya. Mu fahimci musulunci, mu aiki da wanda za mu iya, wanda ya fi ƙarfin mu bawa Allah. Amma in kullum ba ma magana mu a kanmu, muna ta magana akan gwamnati ta bata kyauta wa gwamnati bata kyauta, ce yau an yi caji, yau an caccaki gwamna, an caccaki gwamnati, Allahu akbar a watse. Mu kuma mu manta da namu laifuffukan mu, ba mu gyara komai ba. Ina ga ba mu wa kanmu adalci ba. Shi yasa musulunci ya fi magana da kai tukunna kafin aje, dan mu din mu ne dai a cikin gwamnatin, mu ne din da mu muka lalata cikin, muka lalata wajen. So muna yawan magana a kanmu, kowa zai je gida zai kwanta ya nazari ya ga a cikin abin da aka faɗa wanne nake yi ni, wanne nake yi, wanne zan daina. Wannan abin da ake ta magana, ƴaƴanmu ne fa ake ta wannan bikin da raye-rayen da kaɗe-kaɗen.
Ka ce yau a gidana wallahi duk wanda zai aure 'yata ya bi ka'ida, kuma wallahi duk wanda ya aure 'yata ba za a zo a yi min wannan iskancin ba. Ka ɗau matarka ko in kawo ma. Na san wani mutum har yanzu wani ɗan boko ne, amma wallahi da ka san cikin sahabbai haka yake. Idan ka zo kana son yarsa, sai ce je ka malam ya ma sikirinin. Idan malam ma sikirin, malam ka yarda da shi a baya, ce eh, ce kai ka kasa daki, ka turo waliyanka ɗaura aure. In an ɗaura aure, to shi zai ɗauko motar sai ka maka yarinyar har gida. Ba ruwansa da wani mata su kai ta. Shi zai ɗauko ta ya zo ya sallama da kai, ce to ga amana na baka, shikenan. Inda matsala ka sanar da ni, kakka da kan min ya, kakka koro min.
Allah an fi ƙarfin mu, ka taimake mu. Allah, akwai marasa lafiya a cikin mu, ka ba su lafiya. Akwai masu larurori da yawa a cikin mu, Allah ka ba yaya mai musu larurar. Akwai masu bukatu da yawa, Allah ka biya mana bukatun. Allah ka yi mana arziki, Allah ka yi mana wadata, Allah ka tsere mana imaninmu, ka tsere mana mutuncinmu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka saukar da albarka a cikinta. Kashe-kashe, ya kukuwa, fitintunu, tashin hankali, Allah ka raba mu da shi. Allah muna roƙonka afuwarka, shugabanninmu Allah ka ba su muwafaka, Allah ka ba su dacewa, Allah ka nuna musu daidai su yi, Allah ka nuna musu kuskure su gyara, Allah ka kewaye su da mutanen kirki da su ba su shawara ta ƙwarai. Allah ka gyara mu, ka gyara gidajenmu da 'ya'yanmu, kangararrun cikinmu Allah ka shirye su, shiryayyunmu Allah ka tabbatar da su. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka, ka lulluɓe mu da shi. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.